Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 10 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Zuciyata ce ta tsinke lokacin da na yi arba da ƙofar gidanmu. Da ta zo bakina ita nake furta har na tura ƙofar gidan na shiga. Cike da karyewar zuciya ne sallama. Tsaye na cimma dukkan ilahirin mutanen gidan har da ƙannen mahaifina ma. Mama na fara haɗa ido da ita wanda ta yi zuru-zuru duk ta ƙare tamkar wadda ta yi ciwon shekara. Idanu sun yi mata sintin-sintin tsabar kuka da damuwa. Baba ma duk ya burkice ko ya Naziri da nake yi wa ɗaukar maƙina. Kallo ɗayan da ne masa ya tabbatar min da irin damuwar da yake ciki. Khadija ma ta sha kuka kamar wadda aka ce mata na mutu. Wani irin salati Innani ta doka tana mai ƙara kafe idanuwan ta ce, "Ke ina kika shiga tsawon kwanaki 3? Kin sanya mu cikin bala'in tashin hankali." Kuka na fashe ta shi tare da durƙushewa kan ƙafafuwana. Na tuba baba, don Allah ku yafe min. Na tafi Zaria wurin kai Azima ba da izinin ku ba, kan hanyar mu ta dawowa muka haɗu da ɓarayi. Kowa ya yanki daji wurin gudun ceton rai shine mota ta kaɗe ni. Aka kai ni asibiti, wallahi sai yanzu na farfaɗo. Ke Kulsum, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Kina nufin su ma kika yi har kwana 3? Wallahi tallahi ban san inda nake ba tun ranar sai yanzu. Ita dai mama ta zuba min ido kawai tana kallo na yayin da baba yayo kaina yana faɗin, "Wallahi ko kin yi ko kin so sai na ɗaura miki aure da Idrisa yau yau ɗin nan, ba sai gobe ba. In ya so ki mutu in mutuwa zaki. Me ma zan yi da ke, me zan yi da ganin ki? Haihuwar ki san bata yi min rana ba Ummu Kulsum. A gidana zaki saka kafa ki fita tsawon kwana 3 saboda baki ɗauke ni bakin komai ba. Ai mun je a gidan su ya ɗani ya ƙawar taki. A'a Sulaimanu, kada fa kai mata baki. Ko wannan ka barta da shi kawai ya ishe ta. Da an yi auren ai magana ta ƙare." Ihu na saki tare da ƙara sautin kuka na ina roƙon baba. Dan Allah kada ka aura min Idris, wallahi ina aka aura min shi mutuwa zan. Wani irin azababban mari ya sauke min wanda ya sanadiyar zubewa ta a ƙasa. Ban shirya ba yana faɗin, "Wallahi ko zaki mutu sai na aura miki shi. Muddin kika ga baki aure shi ba, to sai dai idan ɗayan ku ne ya mutu." Yana gama faɗin haka ya fice wasa ya shige ya fice wasa daga gidan ya bar ni da ihuna. Shi kuwa Kaldun faɗa hajiyarsa ta rufe shi da shi akan ya san ga inda zai je, ga inda ake jiransa, amma ya saɓa. Tamkar za ta cinye shi ɗanye, sai aikin ba ta haƙuri yake tamkar ya fashe da kuka haka yake ji. Tun ranar da ka dawo daga Kaduna na kasa gane kanka. Baka shigo gidan nan ba sai ƙarfe 1 na dare, na tambaye ka kace ba komai, aiki ne ya tsaida ka. Bayan damuwa ta bayyana akan fuskarka wanda ba ta aiki ba ce. Tun daga ranar kuma kullum a burkice kake. Ina so ka faɗa min gaskiyar me yake damun ka. Hajiya, yarinya na bige a hanya. A hanya ta ta dawowa daga Kaduna shine aka kai ta asibiti. Nake zaryar duba lafiyarta. Alhamdulillah ta samu sauƙi domin ɗazu an sallame ta. Iyayenta sun zo mun yi magana. Na ba su haƙuri. Cike da kallon mamaki Hajiya Aya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Kaldun abin da ya faru kenan kai shiru da bakin ka kasa gaya mun. Yanzu kuma halin da ka zaɓa kenan?" Allah ya wuci zuciyarki Hajiya. Wallahi ba abin da nake nufi ba kenan, na san muddin na sanar da ke zaki ɗora a kanki wahalar zuwa ganin ta kullum da yin hidima. Ni kuma ganin hidimar da ke gabanki yasa na ce bari na bar ki kawai. Kaldun a wani asibiti aka kai 'yar mutane? FMC ne, amma har an sallame ta, iyayenta sun zo sun tafi da ita. Gaskiya baka kyauta mun ba. Nan da wannan asibitin ne amma zaka ce mun zan riƙa wahala? Shekarun baya da Sa'adu ya bige wani mutum a hanyarsa ta zuwa Zurmi, ba kullum sai mun je dubiya ba. Ballantana kuma a cikin gari. Hijabin ta ta saka ta miƙe ta ci gaba da faɗin, Na san dai ka amshi lambar wayar baban ta, yi maza ka kira shi mu ji wata unguwa suke. In je in dubo 'yar mutane. Kada su ce iyayenka ba su da tausayi. Wani irin zazzafan gumi ne ya ji ya taso masa ta ko'ina duk da sanyin esin da ya mamaye ɗakin. Wayarsa ya ciro ba gardama ya fara duba-duba kamar gaske.
Sai da ya ɗauki mintuna sannan ya kalle ta. Hajiya, Hajiya, kin ga ban samu lambar mutumin ba har ta fita daga gidan kiran, kin san yadda ake kira na a kowane lokaci. Tashi mu je asibiti mu tambayi likita mu ji, ai shi ba zai rasa adireshin su ba. Jiki a sanyi ya miƙe suka nufi haraba. Mukulli ya karɓa daga hannun direban sa suka fice. Addu'a yake, Allah ya sa kada a same ta a wurin. Allah ya sa ta tafi. Ko kuma ya kasance dakta ɗin baya nan. Ni ko ina cikin kuka ina birgima a ƙasa tamkar zan haɗiye zuciyata. Saboda baƙin ciki. Da in aure Idris na gwammace mutuwata ta ɗauke ni a yau ɗin nan. Ledar da ke hannuna ya Nazir ya warce tare da zazzage abin da yake ciki. Wani takardan takaici ya jefe da ya ce, ke da mota ta kaɗe ina kika samu waɗannan kayan har da kayan shafe-shafe? Wallahi wanda ya kaɗe ni shi ya siyo min lokacin da na farfaɗo. Wani warin ya sake ɗora mu wanda ya sanadiyar ɗaukewar jina na wucin gadi, ga gefen bakina yana zubar da jini. Me yasa da za a sallame ki daga asibitin ba a baki shaidar sallama ba, sannan shi wanda ya kaɗe ki ko likitan me yasa ba su nemi iyayenki ba suka sallame ki? Matsowa Baba Ayuba yana kallon ya Naziru ya ce, Naziru, ka bar ta a bi ta a hankali mana. Wataƙila gaskiya take faɗa, inda kuka karɓe ta san bai yi ba. Ya kamata mu tsaya a ji ƙorafinta. Ƙorafin me za a ji daga gare ta Ayuba? Ta yaya za ta sanya ƙafa ta fita tsawon kwanaki 3 yanzu Kulsum har ta yi wannan girman? Me take nufi? Yawon duniya ta zaɓa ko ta zubar min da mutunci na? To cikin biyu dole za a ɗaya, ko dai ta auri wanda na zaɓa mata ko kuma in sallama wa duniya ita. Malam Salmanu duk wannan bata kai ga haka ba. Wagawa ya kalli ne ce, Ummu Kulsum, a wani asibiti a kwantar da ke? Nan na ce masa FMC baba. Gyaɗa kai ya alamun gasuwa sannan ya ce, za ki iya gane ɗaki? I, tashi mu je. Kai Naziru, ka so mu tafi da kai. Ku jira mu dawo sai a san meye abin yi nan gaba. Ba musu na tashi muka tafi asibitin, me na fem na ajiye mu na miƙa muka shiga. Ina gaba suna biye da ni. Ɗakin muka je. Ban sha wata wahala ba na gane. Ido nas ɗin ta zuba mini. Bata yi magana ba har na ƙarasa kusa da ita. Muryata a dashe take saboda tsabar kuka. Saboda tsabar kukan da na yi. Na yi mata sannu, na ce, don Allah sista, ina wannan likitan na ɗazu? Ficewa ta yi tana faɗin bari ta duba in yana nan. Hakan ya sa na shiga yin addu'a a raina, Allah ya sa yana nan domin shi kaɗai ne fata na a halin yanzu. Kamar yadda nas take kallo na ɗazun shi ma haka ya zuba min ido da ya shigo. Hannu ya ba su ya Naziru suka yi musabaha sannan cikin mamaki ya kalle ni. Ya ce, kin tafi ba tare da izini ba kuma gashi kin dawo. Yanzun nan mutumin da ya kaɗe ki ya dawo neman ki tare da mahaifiyarsa ta duba ki, shine na faɗa musu kin tafi ba tare da na sani ba. Amma ta roƙi alfarma don Allah idan na same ki ko iyayenki in sanar mata. Cikin mutunta Baba Ayuba ya ce, likita, da gaske ne kenan tana asibitin nan tsawon kwana 3? Gyara zaman gilas ɗinsa ya ce, ƙwarai kuwa. Bana na aka ta, amma a bayananta a fayil ya nuna an kawo ta ƙarfe 9 na dare kuma ba ta cikin hayyacinta. Nan ya gaya musu duk abin da ya faru har da ƙin bayar da lambar da na yi don ba da kariya ga wanda ya kaɗe ni, kada su ce ya ƙi ya nuna kulawa gare ni. Wata uwa harara ya Naziru ya ɓalla mun sannan ya ce, to akan wane dalili kike ki bayar da namba? Ba komai, munafuka kawai. To yanzu tunda Allah ya sa kun zo bari na kira shi su dawo. Da sauri Baba Ayuba ya dakatar da shi yana faɗin, haba likita, ai ba za a haka ba, ga yanda ka faɗa mana yana kula da ita har ta farfaɗo. Kowannen ma ya isa, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya baba kuma kuna da karamci, Allah ya bata lafiya, mun gode. Amma duk da haka zan so ku bar lambar kada ta dawo a ce na kasa cika mata alƙawari tunda Allah ya sa kun dawo. Lambar sai ya Naziru ya bayi sannan muka amshi takardar sallama. Muka taho gida. Ko da muka dawo daga asibitin magarba ta yi, ganin su baba duk sun wuce masallaci hakan yasa na wuce ɗakin inna ni ne kwanciya ta. Abubuwa duk sun bi sun jagule mini. Fata na Allah ya sa sanadiyar lalacewar zancen auren nan kenan. Wallahi a koda wace dakika jini na ji nake yana ƙara tsanar Idris. Ba dan yana da baƙar fata ba, sai dai kawai ko kaɗan bana ra'ayinsa.
A hankali na ji sautin saukar muryar mama a kunne na wadda ta jima da dasashewa tsabar kuka da damuwa. Kulsum, yanzu haka kika haka yayi miki kenan ko? Ki ta ja min magana. Kin san halin inna ni sarai, bakinta baya iya yin shiru. Yanzu har mutanen unguwa babu wanda bai san baki a gida ba. Wallahi mama, ƙaddara ce, ban yi niyyar tafiyan nan ba. Ƙaddara ce kawai Allah ya rubuto sai hakan ta faru. Kuma duk tare da su mu muka tafi. Na kira ki in sanar miki na ji ta a kashe. Ko da na ji muryar ki kin kira ni, wayar ɗaukewa ta ba caji, kuma sai Khadija ta bar wayar. Gun injin yara masu kawo niƙa suka ɗauke, suka saka ni a uku. Kin saka ni a tashin hankali, kin san halin Malam Sare, bai cika damuwa da abu ba. Amma idan ya ɗauki abu da ƙaimi to akwai matsala. Ai har gidan su Maimunan muka je. Ta ce bata san inda kike ba. Sai ita Azimar da Khadija ta kai mu gidan suka tabbatar mana barayi sun yi kidnapping ɗin wasu 'yan biki, kuma har da ke a ciki. Mama, ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Duk na ji, yanzu ina so ki faɗa min ina amfanin haka. Hawaye na na share tare da girgiza kaya na ce ba amfani mama, amma don Allah ki yi haƙuri. Juyawa ce ta fice abinta ta bar ni babu abin da ya ƙara ƙona mini rai irin wai mai mu cewa te bata san inda nake ba. A halin duk ita ce ta kai ni ga wannan. Me yiwuwa kuma ta yi haka ne domin ta wuce haushin sharrin da saurayinta ya ƙaƙaba mini cewa ina son shi. Amma dole zan je wurinta na ji dalilin da ya sa ta yi mana haka. Ɓangaren Memu a mota suke suna hira da saurayinta Sadiq. Yardar da ta yi da Sadiq ta ma wuce misali, domin irin samarin nan ne masu shegen zaƙin bakin tsiya. Gashi ya iya kashe ta da kalami, shi yasa duk samarinta ta rabu da su, yanzu ba ta sauraron kowa sai shi. Ta riga ta gama sakankancewa da shi mijin da za ta aura ne. Kullum magana ɗaya ce, yaushe zai turo gidansa a yi magana. Yanzu ma zancen da suke kenan. Babe, kwantar da hankalinki, dad ɗina nake jira ya dawo daga Germany. Da zarar ya dawo kafin Ramadan ɗin nan, to ki fara ƙirga kanki a cikin amaran wannan Ramadan ɗin. Wani irin mugun daɗi ta ji ya kashe ta, ƙara narke mishi tana faɗin, gidana da kace zaka kai ni in gani fa. Kin shirya ne? Cike da zumuɗi ta ce ƙwarai kuwa. Janyo ta gabas ya kai ta wani ƙatoton Janyo ya kai ta wani ƙatoton gida ne wanda ya amsa sunansa. Yana hon mai gadi ya fito ya buɗe suka shiga. Mai gadin tamkar zai durƙusa wurin kwasar gaisuwa. Maimujin kanta take wata sarauniya ta musamman domin bata taɓa tsintar kanta a wannan yanayin ba. Hannu ya miƙa mata ta sanya nata, suka kashe juna da murmushi suka nufi cikin gidan. Tun da uwarta ta haife ta bata taɓa ganin gida irin wannan ba. Komai na gidan abin burgewa ne, wani abun ma bata taɓa ganin shi ba. Ganin sabo ne, hatta fentin ba a jima da kammala shi ba. Komai an gama, furnitures ne kawai ba a zuba ba. Take ta ji wani tsoro ya kama ta, domin in ta san cewa ko da gidansa aka sayar, tabbas kuɗin da ba su da kuɗin da za su sayi kayan da za su zuba a wannan gidan. Babe, shirun nan da kika yi sai yake nuna min kamar gidan bai yi miki kyau ba, tunanin me kike yi? Murmushin gefen baki yayi sannan ya ƙara kallon ta ya ce ki faɗa min tunanin me kike yi? Ko da yake idan na canka kina tunanin kayan da za a zuba a gidan nan ko? Kar ki damu. Komai na gidan nan odar ki zan yi insha Allah, ke nake so, saboda haka bana buƙatar komai daga gidanku. Ke kaɗai ta ishe ni rayuwa. Wata sassanyen ajiyar zuciya ta sauke sannan ta masa wani irin fari da ido. Ta ce na gode sosai love. Na ji daɗi haka kuma na ji daɗi da soyayyarka, Allah ya bani ikon yi maka biyayya. Haba ke ko duk bana son wannan, na sha gaya miki wannan godiya. Ina da kuɗi saboda haka babu wanda zai gagare ki. Muddin kuɗi za su iya saya. Mu je mu sha ice cream, ki raka ni wani gu, daga can sai na ajiye ki ko? Har ya fice ta kasa ɗauke idonta a kansa, wato wata irin ƙauna take masa ta haƙiƙa. Ita kaɗai ta san irin yadda take jin Sadiq a cikin ranta. To masu sauraro, a nan zan dakata.